Ƙungiyar Hezbollah ta yi watsi da shirin kwance mata ɗamara. Kamfanin inshora na Ego a Jamus zai kori ma'aikata 1,000 saboda AI. Amurka ta yi gargaɗin ficewa daga Hukumar Makamashi ta Duniya. Ƙungiyar Hezbollah mai ɗauke da makamai a Lebanon ta yi watsi da matakin gwamnatin ƙasar na baiwa rundunar soji aƙalla watanni 4 domin ta ci gaba da aiwatar da kashi na biyu na shirin ƙwace makamai a faɗin ƙasar. Hezbollah tana mai cewa ba za ta amince da abin da take gani a matsayin mataki da zai zamto goyon baya ga Isra'ila ba. A watan Agustan 2025, Majalisar Ministocin Lebanon ta ɗora wa rundunar sojin ƙasar alhakin fara aiwatar da wani shiri na tattara dukkan makaman ƙungiyoyi masu ɗauke da makamai don su kasance ƙarƙashin ikon gwamnati. A watan Satumban 2025 aka yanke shawarar sai wato shawarar ƙwace makaman, sai dai ba a ƙayyade takamaiman lokacin fara shirin ba. Sannan aka yi gargaɗin cewa ƙarancin ƙwarewa da kayan aiki na sojoji da kuma ci gaba da hare-haren Isra'ila na iya kawo cikas ga shirin gaba ɗayansa. Babban sakataren Hezbollah Sheikh Na'im Qasim ya ce a wani jawabi da ya gabatar a ranar Litinin, abinda gwamnatin Lebanon ke yi tamkar wato mayar da hankali ne kan wato na mayar da hankali kan ƙwace makamai babban kuskure ne, domin wannan batu yana iya yi wa manufofin hare-haren Isra'ila aiki, a cewarsa. Sakataren makamashi na Amurka Chris Wright ya faɗa a yau Talata cewa har yanzu Amurka bata gamsu da sauye-sauyen da ake a Hukumar Makamashi ta Duniya IEA ba. Da yake jawabi a wani taro da aka gudanar a birnin Paris na Faransa, ya ƙara da cewa Washington ba ta buƙatar wani tsari na rage fitar da hayaƙi daga hukumar, kuma za ta iya ficewa daga cikinta idan ta nace cewa za ta dogara da manufofin sauyin yanayi. Wannan dai ba shine karo na farko da Amurka ke barazanar ficewa daga hukumomin duniya ba, musamman waɗanda aikinsu ya jibanci sauyin yanayi. A baya Amurkar ta fice daga shirin sauyin yanayi na Majalisar Ɗinkin Duniya a lokacin shugabancin Donald Trump na farko, kuma ta daina bayar da kuɗaɗen tallafi kan shirin sauyin yanayi. Babban kamfanin inshora a Jamus Ego ya sanar a ranar Talata cewa zai rage ma'aikata 1,000 zuwa shekarar 2030 yayin da yake ƙara amfani da fasahar AI. Kamfanin wanda ke ƙarƙashin wato kamfanin wanda ke birnin Munich ya ce zai rage ma'aikata kusan 15,000, sannan zai riƙa rage kusan wato mukamai 200 a duk shekara ta hanyar ƙarfafa amfani da fasahar AI. Kamar yadda daraktan kula da ɗaukar ayyuka na kamfanin Lena Lindemann ta shaidawa jaridar Handelsblatt, ta ce za a iya rage wato waɗannan ma'aikatan ne a cibiyoyin karɓar kira da kuma sashen kula da inshora. Ta ƙara da cewa duk ma'aikatan da suka bar aiki ba za a maye gurbinsu ba, sannan wasu za su yi ritaya da wuri saboda fasahar ta AI. Za a sake horas da kimanin ma'aikata 500 na kamfanin Ego, kamar da yadda mai magana da yawun kamfanin Yannick Tetzlaff ya shaidawa AFP. To labaran na zuwa muku ne daga DW Hausa. Wata hukuma mai zaman kanta ta Majalisar Ɗinkin Duniya ta yi Allah wadai da abin da ta bayyana a matsayin munanan kalaman ƙiyayya da suka samo asali daga bayanan ƙarya da wasu ministocin Turai suka yi kan jami'arta da ke lura da abubuwa da ke faruwa a Falasɗinu, Francesca Albanese. A cikin makon da ya gabata, wasu ƙasashen Turai da suka hada da Jamus da Faransa da Italiya sun nemi Albanese ta yi murabus bisa zargin cewa ta soki Isra'ila. Sai dai Albanese ɗin, wacce lauya ce kuma 'yar ƙasar Italiya, ta musanta yin irin waɗannan kalaman. A ranar Juma'a, ministan harkokin wajen Jamhuriyar Czech Peter Macinka ya wallafa a shafinsa na X cewa Albanese ta kira Isra'ila maƙiyar gama garin bil'adama tare da kira da ta sauka daga muƙaminta. Sai dai kwafin rubutaccen bayanin kalaman na Albanese da ta yi a Doha a ranar 7 ga Fabrairu, wanda kamfanin dillancin labarai na Reuters ya gani, bai nuna cewa ta siffanta Isra'ila da irin wannan magana ba. Ko da yake a baya-bayan nan matar ta sha sukar ƙasar kan yaƙin da ake yi a zirin Gaza. To masu sauraro, ƙarshen labaran duniyar kenan, bari in haɗa ku da Binta.
An gaida Salihu Adamu Usman da ya fassara ya kuma karanto mana labaran na duniya daga nan sashen Hausa na DW.
DW Harkokin yau.
To a cikin harkokin namu na yau za a ji ana ci gaba da zaman ɗarɗar a ƙauyuka uku da ke ƙaramar hukumar Borgu ta jihar Naija bayan wani mummunan harin da 'yan bindigar daji suka kai a yankin da ya yi sanadiyar salwantar rayukan mutane a ƙalla 30. A fagen shirye-shirye kuwa muna ɗauke da shirinmu na siyasa da kuma shirin ciniki da masana'antu, amma za mu fara da jigon wannan yammaci. Tun bayan sanarwar saukar da dakarun sojin Amurka kimanin 100 suka yi a jihar Bauchi, al'umma ke bayyana mabambantan ra'ayoyi game da bawa sojojin masauki da gwamnatin tarayya ta yi a sansanin sojin sama da ke da tazarar kilomita 20 da birnin Bauchi. Wakilinmu da ke Bauchin Yakubun Ali Muhammad Waziri ya ji mana martanin 'yan jihar a cikin wannan rahoton da ya aiko mana.
Tuni dai wannan labari ya haifar da cece-kuce tsakanin jama'ar jihar, musamman ganin cewa jihar Bauchi ba ta daga cikin jihohin da yanzu take cikin jerin jihohin da suke fama da matsalar tsaro. Yana daga cikin abin da ya ɗaga hankalin akasarin al'ummarta, domin kuwa rabon da a ce an samu wata babbar matsalar rashin tsaro a jihar tun lokacin da mayaƙan Boko Haram suka yi ƙarfi a shiyar arewa maso gabas. Wannan ne ma ya sa Farfesa Bala Suleiman Dalhat na Jami'ar Abubakar Tafawa Balewa da ke Bauchin ya bayyana cewa wannan mataki abin tsoro ne saboda abubuwa marasa kyau da yake hasashen za su iya biyo baya.
Me yasa sai jihar da ake zaman lafiya? Kuma su sun ce su wurin za su yi horo ne ma sojojin Najeriya. Wani sojan Najeriya za a ma horon a cikin jihar Bauchi? Nigerian Air Force da suke da base a Bauchi ne, wanda tun shekaru wajen 18 da ake yin wannan Boko Haram ba su iya daƙile ba, sai dan train za ba su na kwanaki kaɗan. Kuma an tuntuɓi gwamnatin jiha, shin National Assembly sun ba da goyon baya? To a gaskiya wannan abun kawo su da aka yi, ba ban yi tsammani akwai wani mutumin da yake zaune cikin jihar Bauchi ko kuma ɗan arewacin Najeriya ko kuma ɗan arewa maso gabas da zai farin ciki da wannan abun da ya faru a jihar Bauchi ba.
Dama dai wasu daga cikin masu nazari a jihar Bauchin hakan bai zo musu da mamaki ba, bisa la'akari da yadda a wata 1 zuwa 2 da suka wuce wasu jami'an gwamnatin tarayyar Najeriya suka zargi gwamnan jihar Bauchi Sanata Bala Abdulkadir Muhammad da ayyukan ta'addanci, da ma kuma cewa har yanzu yana jam'iyyar adawa, shi yasa suke zargin akwai lauje cikin naɗi, kamar yadda Muhammad Alhaji Abubakar mai sharhin lamuran yau da kullum ya bayyana.
To kaga wannan za su iya alakanta shi da hakan, amma mu a jihar Bauchi mun san cewa jihar Bauchi tana zaune lafiya, kuma mun sani cewa babu wani tarihi ko wani hujja da zai nuna cewa eh akwai wannan abun da suke zargin jihar Bauchi da shi. Idan kuma akwai, to su kawo mu gani, kuma ba ma goyon bayansa, kuma ba za mu goyi bayansa ba da izinin Allah.
To me kake ganin hakan zai iya haifarwa?
Eh to hakan zai iya haifar da tashin hankali da musgunawa mutane da cin mutuncinsu, har ma ya kai ga matsayin cewa kamar yadda aka yi a waɗansu jihohi, za a je haka kawai mutane kuna zaune kuna sallah, za a zo a yi far muku, a kakkashe ku, a ce ku ne masu tada zaune tsaye, alhali kuma ƙarya ne. Za a yi amfani da addini ne don a cutar da mutane.
Duk da cewa sanarwar girke sojojin Amurka ta bayyana cewa za su ba da horo ne wa sojojin da suke jihar Bauchin, kamar yadda daraktan yaɗa labarai na hedkwatar tsaron Najeriya Manjo Janar Sama'ila Uba ya bayyana, amma dai hakan bai samar da nutsuwa 100% ba a zukatan galibin 'yan jihar. Malam Abdullahi Shitu guda ne da yake tunanin irin abubuwan da suka faru a wasu ƙasashen da Amurkan ta kai sojojinta.
Idan ka ɗauka abin da ya faru a baya, ko kuma idan muka yi la'akari da abubuwan da wasu ƙasashe suka shiga a yayin da sojojin Amurka suka shiga ƙasan, shine abin da ya haɗa irin su Somali, Afghanistan, Darfur, za ka samu duk sojojin Amurka nan su suke fyaɗe, suke kawo duk wani abu dai da ka sani na ɓatanci, saboda kwata-kwata zuwansu abin tsoro ne, ba alkhairi ba ne, babu alkhairi a cikinsu, saboda haka ba ma goyon baya.
Tun a watan Nuwamban 2025 da gwamnatin jihar Bauchi ta rufe ɗaukacin makarantu saboda matsalar tsaro, wasu masana suka yi tunanin wani abu makamancin kawo sojojin Amurkan zai iya kasancewa. Aliyu Muhammad Waziri, DW Hausa, daga Bauchi a Najeriya.
To akan wannan batu ne daga nan Bonn ta wayar tarho na tuntuɓi Dr. Musa Adamu Wunti, malami a jami'ar jihar Bauchi, akan yadda yake kallon saukar waɗannan baƙi daga Amurka a jihar.
To, kamar yadda muka sani, ai ba wani abu ne sabo ba, tun da dama ita Amerika ta nuna yunkurinta na nuna cewa tana so ta yi yaƙi da ta'addanci domin.
Ana kashe Kiristoci, duk wanda ya san Bauchi ya san cewa muna da sansanin sojoji manya-manya guda biyu. Ɗaya sansani ne na sojojin sama, ɗaya kuma sansani ne na sojojin ƙasa.
Dakta, wani zai ce jihar Bauchi ba ta ɗaya daga cikin jihohin Najeriya da suke fama da matsalar tsaro, menene ya sa jihar Bauchi?
Akwai abin da ake kira strategic location a aikin soja. Kuma dai fi sauƙi wa sojojin America misali su ba da horo, kuma tashin jiragen yaƙi daga Bauchi zuwa Maiduguri, daga Bauchi zuwa misali Kaduna, daga Bauchi zuwa sassan misali Niger ba zai yi wahala ba, ni a nawa fahimta.
Yawa, menene tasirin jibge sojojin nan a jihar Bauchi?
In kowa yana bibiyan bayanan da ita hukumar sojoji na jihar a na ƙasar Najeriya suka bayar, suna ba da labarin cewa sojojin Amerika sun sauka ne domin su ba da horaswa ga sojojin Najeriya daga nan Bauchi zuwa Maiduguri, ko tashin na'urorinsu ko kuma wasu sojoji ko jirage daga nan cikin dare ma ba za a san sun tashi ba, za su iya samo yanayin ko a wajen da suke ganin cewa akwai wayannan mutanen da suke hari na 'yan ta'adda.
Dr. Adamu Wunti, wasu za su ci rashin sanarwar da ba a yi ba shine yasa mutane suke cewar da walaki, kai baka da wannan tunanin?
Eto, ya danganta, ai tun da dama Amerika ta yi magana cewa za ta kai farmaki Najeriya. Kuma mun sani cewa gwamnatin Najeriya ta yi maraba da hakan da Amerika ta yunƙurin cewa za ta yi. Ni bai zama min wani abin mamaki ba, saboda na san dama haka ƙasashe suke.
Amma daga ɓangaren Najeriya ma ba su sanarwa da al'umma cewa sojojin Amurka za su sauka a jihar Bauchi ba, baya ga waɗanda suka jibge a Maiduguri da kuma waɗanda suke Naija.
Eh to, ai kamar yadda na faɗa, ai a bayanin da ita headquarter sojan Najeriya ta bayar cewa ta yi horaswa ne da su.
Al'umma da dama na kuka akan kumbiya kumbiyar da gwamnati take yi, ba ta fitowa ta sanar da mutane haƙiƙanin gaskiya. Har ya zuwa yanzu da nake maka magana ba a faɗi cewa ga lokacin da sojojin nan na Amurka za su bar Najeriya ba. Ba ka ganin wannan shi ma wata aba ce da mutane ya kamata a ce sun damu?
Ai maganan tsaro a Najeriya fa akan yi abubuwa da yawa wanda mu ɗan ƙasa ba da mu gan shi a rubuce ba, ba da mu san me aka sa hannu a kai ba, sai dai mu ga abin da ake so a cimma.
Jihohin Najeriya da Najeriya ma kanta tana da ɗimbin albarkatun ƙarƙashin ƙasa. Jihar Bauchi na ɗaya daga cikin jihohin nan. Wasu na cewar kai sojojin nan jihar Bauchi na da alaƙa da abin da jihar take da shi a ƙarƙashin ƙasa. Me za ka iya cewa?
Arewa maso gabas Allah ya mana arziki a cikin ƙasa wanda duk abin da za a iya yi don a yi amfani wannan arzikin za a iya yi. Mun ga abin da yake faruwa tsakanin Amerika da Venezuela. Mun ga abin da yake faruwa tsakanin Amerika da Ukraine. Mun ga abin da gwamnatin Amerika take so ta yi da Greenland.
Dr. Musa Adamu Wunti kenan, malami a jami'ar jihar Bauchi, kuma ƙarshen jigon wannan yammaci. To har yanzu muna a tarayyar ta Najeriya, inda ake ci gaba da zaman ɗarɗar a ƙauyuka uku da ke ƙaramar hukumar Borgu ta jihar Neja bayan wani mummunan hari da 'yan bindigar daji suka kai a yankin, inda suka kashe mutane sama da 30 tare da ƙona shaguna da gidajen al'umma. A ci gaba da kai hare-hare a yankin da ke kan iyakar Najeriya da jamhuriyar Benin. Wakilinmu da ke Abuja, Uwais Abubakar Idris, ya aiko mana da wannan rahoton.
Hali ne na zaman ɗarɗar da rashin tabbas ga mazauna ƙauyukan da waɗannan 'yan bindigan dajin suka afkawa a hare-haren na baya-bayan nan da suka kai a yankin ƙaramar hukumar ta Bargu da ke jihar Naija. Sun dai afkawa ƙauyukan ne a bisa babura ɗauke da manyan bindigogi, inda suka rinka harbi irin na kan mai uwa da wabi. A ƙarshe suka kashe sama da mutane 30 tare da raunata wasu da dama. Ɗaya daga cikin mazauna garin da bai son ambaci sunansa ba saboda yanayin tsaro Ya shaida man irin halin da suke ciki a yanzu bayan kai wannan hari.
Ko da wannan abun ya faru, mun nemi ɗauke zuwa ga gwamnati, ga jami'an tsaro a kawo muna ɗauke, ko ɗaya ba wani jami'in tsaro na gwamnati wanda muka samu ya shigo muna nan. Ana ta kashin rayuka, ana ta ƙone shaguguka da gidaje. Abinda mai ƙara ƙona muna rayuwa, sai lokacin suna cikin Kwankwaso suna wannan aika aika, muka ga wani helicopter a gabaci ga inda wa'annan mutanen suke suna kashe mutane, ga helicopter nan baya bai isa inda suke ba. Mu mun rasa gane shi helicopter na gwamnati ne ko kuma a'a na wa'annan mutane ne.
Kakakin rundunar 'yan sandan jihar Niger, Wasiu Abiodun, ya tabbatar da afkuwar harin tare da tabbatar da cewa jami'an tsaro sun bi maharan waɗanda 'yan ta'addan daji ne. Bayanan da na samu sun tabbatar da cewa da yawan mutanen ƙauyukan, musamman na Konkozo, da suka samu arcewa sun fantsama cikin daji. Amma mai hukumomi ke yi a yanzu, musamman a wannan yankin na Borgu da ke kan iyakan Najeriya da Jamhuriyar Benin? Honorable Abdulrahman Bala Gambo shine ɗan majalisar dokokin jihar Naija mai wakiltar yankin.
Immediately da wannan abin ya faru, jiragen yaƙi sun shiga wannan wajaje, amma mutanen nan inda sojojin suka je, su kuma ba nan ma suke ba. Kaga in ba an samu dan waje ba wanda suka san wajen, duk lokacin da mutane suka zo ko suka ga sojoji sun zo, sai su shige cikin duwatsu, sai sun fita an wuce, sannan su fito su ƙara yin gaba. Suna nan a wannan dajin, sun yi riga sun yi sansani ne a wannan daji suke muna wannan banna saboda wannan national park da muke da shi.
Abin da ke ɗaga hankali shine yadda wannan yanki na Bargu ya zama wanda 'yan watannin nan ke shan fama da masu kai hare-hare na 'yan bindigar daji da ake alkanta su da ƙungiyoyin 'yan bindiga na Lakurawa da Boko Haram da ke alaka da 'yan ta'addan ƙasa da ƙasa. Dr. Kabiru Adamu masani ne a fannin tsaro wanda shine shugaban cibiyar Beacon da ke Abuja.
Na farko shine wani yanayi mai sarƙaƙiya wadda ke nan shi wannan daɗaɗɗen wuri wadda na yankin Borgu ɗin nan, da kuma kasancewa akwai dazuzzuka a kewaye da shi. Da dazuzzukan yana bai ma wayannan 'yan bindiga dama su ɓoye, su fito su kai hare-hare, sannan ma jama'a suka sake su koma ciki su ɓoye. Abu na biyu shine kasancewa yana kusa da iyaka wanda kuma babu tsaro ingantacce akan iyakar.
Shekaru 17 kenan Najeriya na fama da ayyukan ta'addanci da ya faru daga yankin Arewa maso gabashin Najeriya na jihar Borno, inda sojoji suka tabbatar da kai wasu hare-hare a yankin Fulka da Madarar Girau. Duk da sabuwar yarjejeniyar da Najeriya ta cimmawa da Amurka da ma fara zuwan sojojin Amurkan ƙasar da wasu sabbin kayan aiki. Uwais Abubakar Idris, DW Hausa, daga Abuja, Najeriya.
To madalla ma sauraro, kadda ku sha'afa, waɗannan rahotanni na zuwa muku ne daga nan sashen Hausa na DW. Kafin shirin ya ci gaba, bar mu ɗan numfasa.
Yanayin da ke ƙara taɓarɓarewa a gabashin Jamhuriyar Demokradiyyar Congo ya kasance babban abin damuwa ga 'yan siyasa da jami'an diplomasiya 'yan kwanakin nan. Shugaban Congo Felix Tshisekedi ya aika da ministarsa ta harkokin waje Therese Kayikwamba Wagner zuwa birnin Munich.
To da fatan za a yi mana afuwa da wannan kutse na na'ura. A gobe 18 ga watan Fabrairu ne aka shirya yarjejeniyar tsagaita buɗe wuta da aka daɗe ana jira a gabashin Jamhuriyar Congo za ta fara aiki bisa ga yarjejeniyar da aka cimma a Washington a shekarar 2025. Yanzu haka masana na ci gaba da nuna shakku martaba wannan yarjejeniyar, amma masu ruwa da tsaki a fannin albarkatu na ganin Amurka na iya ciyar da shirin zaman lafiyar gaba saboda kare muradinta a Congo. Abdurrahman Hassan na ɗauke da ƙarin bayani.
Yanayin da ke ƙara taɓarɓarewa a gabashin Jamhuriyar Demokradiyyar Congo ya kasance babban abin damuwa ga 'yan siyasa da jami'an diplomasiya 'yan kwanakin nan. Shugaban Congo Felix Tshisekedi ya aika da ministarsa ta harkokin waje Therese Kayikwamba Wagner zuwa birnin Munich na Jamus a lokacin taron tsaro na duniya, domin tabbatarwa da hukumomin na Jamus cewa gwamnatinsa na da niyyar martaba yarjejeniyar tsagaita wutar da aka sanar za ta fara aiki a ranar 18 ga watan Fabrairu.
Nous ne pouvons pas nous permettre le luxe de ne pas tout essayer pour obtenir la
Ba za mu taɓa yin sakaci ba wajen ganin an cimma shirin zaman lafiya. Wannan ba shine karo na farko ba, amma dai a yanzu a ɓangaren gwamnatinmu za mu yi iya ƙoƙarinmu na ganin an cika alkawarin da aka ɗauka.
Haka muna tsammanin a wancan ɓangaren ma sun yi kamar mu.
Et nous espérons aussi que l'autre partie va faire la même chose.
Farko dai shugaban Amurka Donald Trump ya shiga tsakani aka cimma yarjejeniyar tsagaita wuta a ranar 4 ga watan Disamba na shekara ta 2025 a birnin Washington tsakanin Congo da Rwanda. Congo da Amurka da Majalisar Ɗinkin Duniya sun daɗe suna zargin Rwanda da tallafawa ƙungiyar mayaƙa na 'yan tawayen 'yan Ventura, abinda Rwanda ta sha musuntawa kai a kai. Yaƙin da ake yi a gabashin Congo ya ci gaba da tsananta sama da shekaru 30, sannan ƙoƙarin zaman lafiya da aka yi a baya wanda Angola da Kenya da Togo da Qatar suka shiga tsakani bai haifar da wani sakamako mai ɗorewa ba. Sai dai a wannan jikon Rwanda ta sha alwashin cimma shirin na zaman lafiya. Shugaba Paul Kagame na Rwanda bai hallara ba a birnin Munich, amma.